من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara rayuwar mu albarka. Sakamakon sanarwa game da tunatarwa da ake yi kowane wata a ƙarƙashin wannan lema ta Kado Estate Muslim Forum, a yau insha Allah ta'ala za a gabatar da lacca ta 151, kuma wanda zai gabatar da wannan lacca shi ne Chief Imam na wannan masallaci mai albarka. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan gayyaci Allah shiga da malam. Bismillah.
Bismillah.
Sa'annan sai shugaban zama wanda zai shugabanci zaman shi ne Allah shiga ta malam Aminu Imam Abubakar. Sai kuma wanda zai zauna a maimakon ko kuma wakilin shugaba na Kado Estate Muslim Forum shi ne Malam Muhammad Nura Abdullahi Alkano. Alhamdulillah, to insha Allah ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana ga shugaban zama, shi ne Sheikh Malam Muhammad Amin Imam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci, wannan rana, don ci gaba da wani aiki da ƙungiyar Kado Estate Muslim Forum ta saba yi. Bisa al'adar taro mun sani in an zo ciyaman na Kado Estate Muslim Forum shi ne ke zama wannan kujera tawa. To yau an ɗora mana nauyin kasancewa ɗaya daga cikin ‘yan ƙanƙanan ɗalibai yara na cikin wannan ƙungiya ta mai albarka. Wannan ƙungiya ce wacce ta daɗe tana aikin alkhairi. Kaɗan daga ciki da zan ambata, akwai visitation da muke zuwa makabarta da gyara, da visitation da muke zuwa na gidan prison, da beli ko biyan fine na waɗanda suka kasance a ɗaure, da sauran ayyuka da suka haɗa da da'awa na taimakekeniyar marasa ƙarfi, taimakon marayu da dai sauransu. Sannan ga makaranta da wannan ƙungiya mai albarka take ci gaba da lura da ita ta ɓangaren makarantar manya da ake yi nan Talata, Laraba bayan sallar isha. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan ƙungiya ne, kuma ina magana a maimakon ciyaman, ba ciyaman ɗin ba ne. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Zan miƙa abun magana kamar yadda al'adar wannan taro ta saba, in ciyaman ya magana na forum yana miƙa abun magana tukuna ga ciyaman na zama, wanda shi ma ɗaya daga cikin shugabanni na forum ɗin, Malam Aminu Imam, insha Allah ta'ala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin rukunin Kado wanda aka fi sani da Kado Estate Jumu'at Mosque, domin yin muhabara ta musamman da kuma malami na musamman. Ina fatan ‘yan uwa za mu saurara da kunnen basira domin ƙaruwa mai yawa da ke cikin wannan dare. Kamar yadda aka saba, Malam za mu saurari muhabara ta tsawon minti 50 insha Allah, sannan a yi tambayoyi na minti 10. Daga nan sai addu'a, sai a kira sallah, daga nan sai a yi sallar isha'i, an sallami kowa insha Allah. Al'ummar musulmi na wannan rukuni da kuma waɗanda aka gayyato, ina roƙon alfarma wurinku domin mu gabatar da malam da ni da ku gabaki ɗaya. Al-ma'ruf la yu'arraf, sananne bai buƙatar sanarwa. Mu gabatar da jagora, shugaba, uba mai tarbiyyantar da mu a wannan wuri, kuma babban limamin juma'a na wannan masallaci, a Dr. Suleiman Shu'aibu Gumi, domin ya gabatar da muhabara mai taken wato soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ga al'ummarsa. Ina fatar Allah Ubangiji ya yi malam jagora wurin faɗar daidai da kuma ba mu ikon saurare da kunnuwa na basira. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu yi. Ga malam, falyatafaddal mashkura.